Allah ya taimake ka.
Me zan yi da cizo? Me zan yi da cizo? Dattijan banza, dattijan wofi wanda bai san darajar dukiya ba. Akan me na ɗauke ka? Dan ka ba wa fulawa ruwa, dubai da ka ba ta mutu.
Wallahi yalla bai, ba laifi na ba ne, laifin masu da shi ne. Wallahi wallahi laifin masu da shi ne bata kama ba.
To za ka bar gidan nan da kai. Ka kwashe naka ina ka bar gidan nan.
Ka ne wa Allah, Allah bai ka bari don Allah don Annabi ka taimake ni yalla bai, wallahi tallahi kai haƙuri. Wallahi yalla bai, a gidan kai na dogara ni da iyali na wallahi.
Kai, bari ka jin gaya maka. Rayuwar wannan fulawan ya fi rayuwar iyalinka gaba ɗaya a wajena.
Na gode yalla bai.
Saboda ka tashi ka bar min gidana.
Don Allah don Annabi ka taimake ni yalla bai, kai haƙuri, wallahi ba laifi na ba ne. Yalla bai. Ka taimake ni da albashin wata guda tun da sauran kwana 5 watan ya ƙare.
Kana so kai fursuna ne? To kwashe naka ina ka bar gidan nan.
To,
Idan na fito na same ka a gidan nan.
yalla bai.
Lahira sai.
To, ko na rabi ma dan Allah, ko na rabi a taimake ni na.
Kai, kan zo same ka. Kan zo same ka a cikin gidan nan.
To yalla bai, na gode. Yalla bai, da Allah, wayo Allah. Allah bai, da Allah ka taimaka ba.
Yawwa. Ana aiki ne? To. Hajiyar na ciki ne? To. Assalamu alaikum.
Ah, Alhaji.
Yawa, ne.
Haka dawo?
Wallahi na dawo.
Sannu da zuwa.
Yawa. Na ce wace karamar yarinya ne na ganta a falo haka?
Au, Ladidi? Ai mai aiki ce.
Oh, da kai nake nan.
A'a, kawo min ita aka yi. Kuma yarinya ce yarinyar kirki wallahi. Ka gani?
Hajiya kenan. Binta, ba ki rabu da kwashi kwashi.
Wani irin kwashe-kwashe? Ai ni duk waɗanda nake ɗaukowa yara ne 'yan mutunci masu kirki.
Yanzu wannan karamar yarinyar wani aiki za ta iya?
Haba Alhaji. Ba ganin ta ƙaramar yarinya, wallahi mai tarbiyya ce yarinyar. Mai kirki kuma iyayenta mutanen arziki ne wallahi. Ko ba abin da ba za ta iya ba. Ka gani? Kana ganin ta ƴar ƙaramar da fa yanzu a ƙauye ne fa da an mata aure. Zamanta za ta yi tsaf.
Hajiya Binta, ba ki karuwa.
A'a, ba zancen ba a kada ne ba ne. Kai dai ina ruwanka? Iyakaci ka zo ka samu abincinka an gama. Komai an gyaggyara maka guri an shashare. Wannan aikin mu ne fa na mata.
Haka ne.
Ko?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, Malam Bello. A bismillah, zauna, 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 zauna.
Sanu sanu Alhaji.
Yawwa, barkan ka dai.
Ai hawa.
Yawwa.
Yawwa. Na iso yanzu ai sami gadi ya aiko ce kana son gani na.
Haka ne. Akwai wata muhimmin magana da muke so mu tattauna ne tsakanin da kai Malam Bello.
To, a yi ya tsorace nake Alhaji tunda aka ce kana nema na. Allah ya sa dai lafiya.
Haba Malam Bello. Yaya mutum mai arziki kamata a neme ka ce kana jin tsoro?
Allah ya sa haka ne Alhaji.
Kar ka ji tsoro Malam Bello. Harka arziki ne ta sa na kira ka. Malam Bello, Ina so ka fanshan mini gonar ka da kai maƙota da kai. Dan na so in ƙara faɗin gonata, wannan shekarar na so zan yi waken soya.
Ba Alhaji, yaya kada ka kamata wannan gona fa ita nake nomawa. Abinda na noma shi muke ci har zuwa ƙarshen shekara. Abinda ya ɗan rage shi nake saidawa, nake samun na cefane. To amma tashi ɗaya ka zo ka ce wai saida maka Alhaji. Eh? A'a, sam Alhaji, ba zan iya saida wannan gona nawa ba. Ina, ina.
Kai baka da tunani Malam Bello. Kuɗin da zan sayi gonan nan ya kai ka sai wanda tafi wannan girma.
Ni ban damu da ko nawa za ka sayi wannan gona a hannuna ba. Ita wannan gona fa gadon ta na yi aƙalla ta kai sama da shekara 200 a zuri'anmu. Kuma sai da ta bi ta kakanni biyar kafin ta zo wajena. Kuma ni burina in mutu ni ma in bar ma 'ya'yana kamar yadda aka mutu aka bar ma.
Malam Bello, ina son gonan nan.
Alhaji, wannan gona ba zan iya sai da ita ba ko da nawa ne. Don haka ni ka yi haƙuri kawai a bar wannan magana.
Shikenan ka je Malam Bello. Na baka da kanan zuwa gobe ka je ka yi shawara. Dan tun da nace ina son gonan nan ko ta halin kaka sai na mallake ta.
Ba zan taɓa siyar maka da wannan wuri ba. Don haka ka yi haƙuri kawai.
Haƙuri baya shiga tsakanin na da abin da nake so. Dan tun da na gaya maka ina son gonan nan ko ta halin kaka sai na mallaki gonan nan.
To ta Allah ba taka ba Alhaji. Eh, ta Allah ba taka ba.
An ce gonar ku tana yin kyau sosai ko?
Kwarai Alhaji, muna da kayan aiki masu kyau ƙwarai da gaske. Sannan taraktocin suna da ƙarfi, sabbi ne, za ka yi mamakin aikin da za mu ma insha Allah.
To abin da nake so ina so za ku mun huda. Daga nan abin da ya kama daga nan zuwa can ƙarshen bishiyar can.
To ai Alhaji, inda aka nuna mana bai kai can ɗin ba.
A'a. Na fi kowa sanin gonata. Daga nan zuwa can ƙarshe za a mu.
An gama Alhaji, insha Allah gobe war haka mun yi nisa.
Ma'adalla, haka nake so. Don Allah ya kai mu gobe sai mu ga yadda za mu ko yau.
Alhaji Labaran, Alhaji Labaran, Alhaji Labaran, wallahi ka cuce ni. Ka cuce ni wallahi Alhaji Labaran. Ka dai sa kan amana ko ka cuce ni. Allah ba zai barka ba. Wallahi Allah ba zai barka ba. Alhakin duk wani ka zalunta, wallahi Allah ba zai taɓa yayi maka ba. Ina nan ina jiran ka.
Bello, na faɗa maka ba a shiga tsakanina da abin da nake so.
Wallahi gona ta ba ta karɓi wallahi. Dole a dawo da gona ta, dole a dawo da gona ta Alhaji.
Malam Bello, ai mu da kotu. Ka taɓa jin labarin wani ya kada ni a gaban shari'a?
Idan kana tunanin kana zaluntar talakawa saboda ba su da halin da za su ja da kai a shari'a. Alhaji, ina ga sanar da kai akwai wata babban kotu ta nan kotu na jiran ka. Kotun kuma da ba lauya sai alƙali wallahi Alhaji. Alƙalin da ba a ja da shi. In karɓi kuma haƙƙina a gaban Allah. Ranar lahira.
Allah ya kai. Sabon mai gadi! Sabon mai gadi!
Allah ta Allah ya karɓa haƙƙina.
Idan ka sa raina ya ɓaci, za ka gaban kuliya ka amsa laifin da baka ji ba ba gani ba. Fitar shi!
Wallahi Allah ba mu ne ba wallahi. Ya gani ne kawai. Wallahi Allah ba. Wallahi Allah.
Wajen kin san wani abu Yaron nan na lura ya daɗe bai dawo gida ba. Rabona da shi fa tun bara da na je Ingila na haɗu shi.
To ai kai bare ne ma. Kai gara kai ka je baran ka gan shi. Ni fa rabona da sa Tahir a kwa'idan nan na shekara 2 kenan.
Tahir mutanen Turai kenan. An gama karatu kuma za a zo a ranar da rayuwar gida.
Alhaji kenan. To ai shi Tahir bai damu da irin kyale-kyalen nan na zamani ba. Shi ba ruwansa ne, ina ga ya ma fi son ya dawo gida ya zauna. Ya fi son zaman gida.
Ai ta inda yake ba na haushi kenan kuma.
A'a, ni ko wallahi kaga ban ji haushinsa ba. Saboda ni Allah ma nake godewa da bai ɗauko hali fa irin naka ba.
Don ta kin raina ni ba.
Alhaji, muna magana kuma me ka zancen reni a ciki? Shi kenan hira ta ƙare? Ba ka son gaskiya, daɗina da kai kenan. Ana cikin magana sai kawai ka kai fushi kamar kuwa ka tashi ka shi. Wannan bai ka mutum hira aka ta ƙare ba.
Salamu alaikum. A'a, Ladidi, Ladidi. Yawwa. Ina Hajiya take?
Ta fita ta yanzu ne, ta je gidan ƙawarta, ta ce ba za ta jima ba.
To, yau kuma ke ne da gyara mun gado?
Eh, ta ce ne ta gaji in gyara mata, don Allah ka yi haƙuri.
A'a, ai ba laifi kika yi ba. Kisan gyaran gado ai na yara ne, ba zai da cikin fita iya gyaran gadon ba. To, zaune da ɗan yi magana ma.
A'a, ni kam ina jin tsoro, sai an jima.
Ke! Na ce ki zauna.
Wai wai.
Ko in kika min ihu zan yanka ki. Kina ji? Zauna.
Wai na shiga uku.
Ba ki shiga uku ba. San ki nake, Ladidi.
Eh?
Ina zan sa kaina, yaya zan yi da rai?
Wallahi in kika min ihu zan yanka ki, ina da bindiga a cikin durowar nan, zan ɗauka an harbe ki. In sa gawanki a cikin buhu. In jefa ki a ruwa wanda ba wanda zai sake ganin ki.
Ka yi haƙuri don Allah ka annabi.
Kin taɓa ganin ina ake yanka rago? To idan ba zan yanka ki. Masa ba hau.
Ina zan sa kaina, yaya zan
Ba za ki hau ba? Ba za ki hau ba?
Don Allah ka yi haƙuri.
To, zauna. Zauna a kan ce. Zauna.
Sannu. Sannu. Abu ne ya zo da kaddara.
Bari, ba laifinka ba ne. Ni ce ba na cikin hayyacina. Shi yasa.
Ban gane ba, ki ce hankalinki baya tare da ki.
Ta ce a gida ba lafiya. Wannan shi ya fi ɗaga min hankali.
To amma a bar mara lafiya a gida, da kin ɗauko yarinyar nan kin fito da ita, wata ki samu taimako. Ya ba za a kai mutum asibiti ba, za ki bar ta a gida ba lafiya?
Halin da take ciki ne ya fi damuna fiye da komai.
Wa zai kwato min haƙƙina na bar?
Ya cuce ta, Ya keta mata haddi, ya bata mata rayuwa. Allah ka saka wa Ladina.
Ba kuka zaki ba, ba shine mafita ba. Ki faɗa min menene abin da ake ciki.
Ko na faɗa maka ba abin da za ka iya yi, domin wannan azzalumin talaka bai taɓa shari'a da shi ya ci nasara ba. Sai dai Allah ya isa, Allah ya fi mana hakkin.
Ki daure ki faɗa abin da ya faru.
Wani mugun alhaji ne ya yi wa ɗata fyaɗe.
Ya raunata ta. Ya sa ta a bayan mota ya je ya jefar da ita a titi. Sai wasu bayan Allah ne suka kawo ta gida da a hannun Allah. Allah ka saka wa Ladidi.
A ina ya ganta hakan ta faru?
Aiki take a gidan shi.
Yanzu ne ke sa ya kai.
Ba ni da abin da zan iya yi a kai. Da ina da ƙarfi. Wallahi da sai na bi wa Ladidi hakkin zaluntar ta da ya yi. Amma Allah ya isa nan ne da take raba shi da jama'a. Ita za ta raba ni da shi.
Allah da ya isa ɗin gaskiya ne, shi yake raba kowa da kowa. Amma ki kwantar da hankalinki. Ni zan tsaya miki don ƙwatowa ‘yancinta da ke kanki da ke tunanin cewa baki da yadda zaki.
Kai kuma wane ne?
Ni barista ne. Barista Tahir sunana, kuma shekara ta 8 a ƙasar waje ba abin da nake yi sai wannan aikin na koyar shari'a, wanda yau na dawo na samu wannan lamari da ya faru da ke. Amma ina tunanin cewa wannan shine lokaci na farko da zan tsaya a kotu a Najeriya domin kare haƙƙinki, ko in ce haƙƙinku. Kuma wallahi, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, na ɗau alwashin kowane ne sai hukunci ya hukunta shi. Ba shi da ƙarfin mulki, ba shi da ƙarfin kuɗi, ba shi da abin da zai kare kansa.
Wai na yaron ne ya tsaya haka?
To, kai ma dai ka faɗa. Ya ce gashi nan da minti 10 ya iso, yanzu kuma ka duba ka gani wajen awa 2.
Akwai abin ban mamaki.
Ya aka yi?
Wai su aka ce.
Lafiya kuwa?
Lafiya da umma.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Barista.
Tahir, kai na yi farin ciki yau da zuwanka.
Ai, ni ma ina cikin farin ciki.
Ka ga yadda ka zama kuwa?
Alhamdulillah.
A'a, kai masha Allah tabarakallah.
Ai, ni kaina ina cikin matsanancin wani hali a duk lokacin da na tuna ku.
Kai sannu da zuwa. Allah sarki.
Sai in ji bani da burin da ya wuce an gan ku, sai in ga kuma to abin da na tafi ma yana da amfani.
Kin ji maganan babban lauyan?
A'a, kai kuwa. A'a. Barista, barista.
An dai sami gida lafiya.
Lafiyan mu kalau.
Ba wani matsala.
Ka je zo lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
To na kun gode Allah.
Barista ta yi labarin kenan zo mana.
Ai na yi farin ciki da wannan
A'a.
Mun gode Allah. A'a. Kai sannu da zuwa.
Yau da kaina ni zan yi sabin ɗinka. Hajiya ma yau ai dole ne.
A'a, sha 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 naka ne ai naka ne sha. Ikon Allah.
A to kankanan ta fi komai na muhimmanci.
In ƙwarai da gaske.
Ke Hajiya.
A'a ba komai bari tukuna.
Na saya maka gida mai ɗaki uku a cikin bara. Kuma na maka odar mota daga Japan. Za ka ji daɗin motar sosai. Amma Tahir, ina so kafin ka fara aiki ina so ka yi aure. Sannan ko ka buɗe can ba na kanka ko na haɗaka da gwamnati.
A ina ganin dai cewar a can batawa za ta fi domin zama independent.
To ba komai. Idan ka tashi buɗe ofis ɗin game da sayayyan kayan aiki a shirye nake ka sanar da ni.
Allah ya saka da alheri.
Ka daina gode mu. Idan ban maka ba wa zan wa? Kai kaɗai Allah ya bani ta faɗin duniyan nan. Ya zama wajibi a gare ni na maka duk abin da kake so. Assalamu alaikum. Hajiya, ya na ganki a wani irin yanayin da ban saba ganin ki ba.
Ai ka san abin da ya faru. Ka san kuma abin da ka aikata.
Wai Hajiya, har yanzu maganar nan ba za ki manta da shi ba?
Ya zan yi manta? Na ce yaya za a yi manta abin da kai wannan ƴan ƙanƙanuwar yarinya?
Na lura Hajiya ba kya so ki ganni cikin farin ciki. Duk lokacin da take cikin farin ciki a nan rashin mutuncin ki yake tashi.
Ga ka na mara mutunci? Akwai mara mutunci irin ka da ka zauna ka aike wa ƴan ƙaramar yarinya?
Ni ne ba da mutunci, Hajiya?
To tsaya gaya maka. Sun karkama ka a kotu.
Ba za su iya ba. Dan ko talakawa ne, ba su da kuɗi, ba za su iya ɗaukar lauya ba. Kuma ina mai baki shawara tun wani ki gaya musu su janye. Kar su ɗauko damuwan da ba za su iya ɗauka a kansu.
Wallahi Alhaji, wannan abin da kake yi tun daga duniya ba zai zame maka alheri ba. Ka ce gaya maka.
Na sha faɗa miki, idan ba za ki iya zama da ni ba, ga hanya ki fita, ba abin da ya dame ni.
Allah wani zama da kai, kai kuma kanka ka san cewa abin da yake zaune da ni a gidan nan, ka sani. Saboda ɗanka ne Tahir, yasa nake zaune, to bari in gaya maka. Idan da kana tunanin cewa ɗanka yana ƙasashen waje yana karatu bai san halin da kake ciki ba, to yanzu ya dawo, kuma zai sani. Kana ji ko? Zai sani. Kuma ya kamata ka kiyaye mutuncin kanka da na 'ya'yanka. In ba haka ba, wallahi za ka zama dattijan banza, a dinga kallon ka banza a gari. Sai za a yi ta zama da kai tsohon kawai. Ka zauna kawai yarinya ɗaya cikin cikin ka jikarka ka haike mata. Subhanallahi.
So you are back. Finally to my fatherland.
Ya gajiya? Lafiya lau wallahi.
Longest time.
Wallahi alhamdulillah. Ya Turai?
Turai mun baro Turai mun dawo Afirka.
Shi ne zaka dawo.
A to ai malam, ya za a yi in zauna a Turai ba zan da gida ba? Ai dole in da gida ai. Ai daga jiba Turai yana cewa "Nowhere like home." To gaskiya fa babu inda ya fi gidan nan.
To amma ya yanayin aikin a can, yanayin albashi?
A magana albashi ai ya ninka wajen sau uku ko sau biyar.
3 zuwa 5. Ka ji irin ta ni ne me zai dawo da ni?
Ai ba za a ce za a dakata haka ba. In aka ce za ka dakata cewar rayuwar kake so, to gaskiya fi sabilillahi ba zai yi a ce mu ringa fita waje muna da ko ilimi muna ajiye shi a can ba. Wanda mu shigo mu yaɗa shi a cikin ƙasar mu. Mu taimaka wanda ba su da ƙarfi, mu sa mutane akan hanyar da ba ita kenan ba, wanda kasancewar an fi ƙarfinsa kai ƙoƙari ka ga cewar ka shige masa gaba ko da awuf ne ka taimaka masa.
Ka ce har yanzu kana nan da wannan wa'azin naka, Ustaz Malam Tahir.
A Umar.
Karama kallahu.
Umar, ai ustazanci ba zai kare ba. Ai in ka bar Allah, Allah ya baka. Duk inda muke muna tare da Allah. Kar ka ɗauka cewar wai mu da muke fita ƙasar waje ake cewa wai yara suna lalacewa. Duk wanda kaga ya tafi waje karatu ya lalace, wallahi shi ya lalata kansa. Saboda Umar, akwai makarantun, akwai kuma karatun. To amma akwai rayuwa. Idan baka fi ƙarfin zuciyarka ba, dole daman ka shiga cikin wani yanayi. Da amma in ka ce karatun za ka yi concentrating akan abin da ya ɗauke ka zuwa wannan guri, don Allah da za ka yi achieving dukkanin abin da kake so. Amma kam idan muka ce za mu dakata titi da wuta da ruwa mai sanyi da AC, ya ka ba zan da Najeriya ba.
Malam Tahir kenan, gaskiya ne to.
Ai ba zan da. Kin dai shigar da ƙarar kamar yadda na faɗa miki ko?
Eh, na gaya musu kamar yadda ka gaya.
Shikenan. Gobe zan je in gabatar da kaina a matsayin lauyanki wanda zai tsaya mu.
Yau an zalunce ni, waye zai kwato haƙi?
To amma ina da buƙatar in san wane ne ake ƙarar domin in fara bincike a kansa, sunansa, sana'arsa da kuma a ina yake a zaune.
To sunansa dai Alhaji Labaran ne, amma jama'a sun fi kiran shi da mai ƙarafa.
Alhaji Labaran. Alhaji Labaran.
Amma na gaya maka ba za ka iya ba, Tahir. Da a ce na gaya maka sunan shi tun farko ma da ba a yi ƙarar shi ba.
Ta ba haka ba ne.
Tahir, lafiya?
Ina zan sa
Baba, lafiya na ga ya fita a fusace.
Wa zai kwato min haƙƙina na bar kuka.
Ba ban sani ba Ladi.
Assalamu alaikum. Faɗa mun gaskiya amma. Kasafi aka yi masa bai aikata abin da aka ce ya aikata ba?
Wa ba? Wa aka yi kasafi? Me yake faruwa?
Fyaɗe baba.
Tahir, wannan magana ya riga ya wuce.
Ya za ki ce ta wuce amma? Idan ta wuce a nan ai ba ta wuce a gurin waɗanda aka ci zarafinsu ba. Waɗanda aka keta musu haddin yasu.
Tahir, ka san mahaifinka ya riga ya ƙware a gurin cutar talakawa. Ya riga ya zama ya mai da talaka ba komai ba. Yana ganin talaka ba zai iya kwato wa kansa yanci ko ya wani abu na kansa ba.
To shikenan. Na ɗauki alƙawarin amma, alƙawarin kuma da ba zan taɓa ajiye shi ba. Kuma duk wani abu da zai kai ya kawo, ko a ce na yi ba daidai ba ko ma me, wallahi tallahi ba zan fasa abin nan sa a gaba.
Wani alƙawari ka ɗauka?
Amma za ki gani.
Tahir! Tahir!
A yau Talata, 8 ga watan Afrilu 2011, wannan kotu za ta fara sauraron ƙara mai lamba 769, wacce wata malama Larai da ke zaune a gida mai lamba 69 Tudun Wada, wacce take zargin Alhaji Labaran, wanda aka fi sani da Mai Karafa, da yi wa 'yarta Ladidi 'yar shekara 14 fyaɗe a cikin ɗakinsa kuma a cikin gidansa, wacce ita kuma Ladidin tana aiki ne a gidan Alhajin.
Kotu tana buƙatar sassan lauyoyi guda biyu da su gabatar da kansu.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Hadi San, ni ne jagora na lauyoyin Alhaji Labaran wadda ake kara. Tare da ni akwai Barista Jummai Baruni.
Sunana Barista Jummai Baruni.
Ya mai shari'a, sunana Barista Tahir Labaran.
Barista, barista, barista.
Ni ne lauyan wadda take kara.
Lauyan wanda ake kara, ko kana da abin da zaka gaya wa kotu? Ka dai ji bayanin da aka yi a kansa.
Ya mai shari'a, dukkan hujjoji da kotu take buƙata tana bukatan sahihan hujjoji ne kuma na hankali, wadda duk wanda ya saurare su zai iya amincewa kai tsaye. Mai girma mai shari'a, ina son kotu ta duba girma da matsayi irin na Alhaji Labaran, amma a danganta shi da wannan laifi, ina gani tabbas ko shakka babu akwai kuskure a cikin wannan lamari. A sannan idan aka duba rayuwa irin ta gidan Alhaji Labaran, wanda shekara da shekaru cike yake makil da hadimai maza da mata waɗanda ma suka fi wannan yarinyar kyau, amma haka bai taɓa faruwa ba sai akan wannan yarinyar. Da fatan mai shari'a zai duba waɗannan hujjoji da na buɗe da su kuma a yi la'akari da su. Na gode ya mai shari'a.
Kotu tana son ta ji ko lauyan wacce ake ƙara yana da abin da zai faɗa.
Ya mai shari'a, ina son kotu ta san cewar dukkan laifi yana da farko. Babu wanda zai zurfi wajen aikata laifi har sai ya fara sau ɗaya, sannan na biyu zuwa uku. Don haka ya mai shari'a, hujjar a ce ba a san shi da wannan aiki ba, ba ta taso ba. Sannan ya mai shari'a, ina son kotu ta binciki tarihin Alhaji Labaran da kuma yawan ƙararraki da mutane daban-daban da talakawa suke kawowa wannan kotu. Kuma ina son kotu da ta fahimci wani irin mutum ne ake magana a kansa. Ya mai shari'a, wannan laifi da ake zargin ya aikata shi tabbas babu kokonto.
Barista, barista, barista,
Da wannan na buɗe jawabina, sannan kuma a shirye nake da dukkanin wani abu da kotu ta buƙata domin ba da shaida.
Bayan gabatar da ƙara da bayanan da lauyoyi suka yi na buɗe wannan shari'a, kotu za ta ɗage wannan ƙara har zuwa ranar Alhamis 15 ga watan Fabrairu. Sa'annan ana buƙatar kowane ɓangare da su zo da shaidunsu da za su gabatar a wannan kotu, yadda kotu za ta iya tabbatar ko kuma wanke wadda shari'ar ta ginu a kansa, don tabbatar da shari'ar da zargin ya ginu a kai.
Dakata, dakata nan, me kawo gidana? Ba na ce ba na so sake ganin ka ba? Fita!
Gidanmu ne fa Abba, ya za a tambaye ni abin da ya shigo da ni?
Barista,
Ina da inda ya fi nan ne?
Kai, bari ka ji in gaya maka, gidan nan da kuɗi na na saya, ba da kuɗin ka ba. Don haka ka fiye min daga gidan nan.
Alhaji, ba korarsa ya kamata kai ba. Ya zama ya kamata ku yi sulhu da shi. Ai kaka kore shi, kai kuma Tahir baka kyauta wa kanka ba. Yaya za a yi ka tsaya da mahaifinka ka dinga abin nan ɗinsa a cikin mutane? Ai bai kamace ka kai haka ba.
Ya yi laifi ne. Shi ya sa amma kuma na ɗaura kawwa mahaifiyar yarinyar nan cewar zan tsaya musu a kotu sai na ga na ƙwato musu haƙƙinsu.
Kai Tahir, na tabbatar ba ka da hankali. Inda wanda ya kamata ka kare ba ni ba ne mahaifinka wanda na ɗau ɗawainiyarka na kawo ka matsayin da kake a yanzu.
Ba zan iya ba Abba. Don na riga na ɗau alƙawari, alƙawari kuma amana ce. Kuma na je na yi karatun nan ne ba don komai ba domin in ga cewar na ƙwatar wa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan shari'a ita ce shari'a ta ta farko. Na tabbata mahaliccina yana son ya jarraba ni domin ya ga niyyata. Don haka ni gaskiya babu gudu babu ja da baya.
Shi ke, fice min daga gida. Fice min daga gida na ce.
Ka gafarce ni Abba. Ina yin abin da Ubangiji na zai farin ciki da shi ko da kwaranka zai matuƙar ɓaci. Don haka ba ni da faɗuwa duniya da lahira.
To shi kenan, kar ka sake waiwaya ta. Idona ba sa muradin ganin ka har abada.
Haba Alhaji, ba korarsa ya kamata kai ba. Kamata ya ka zaunar da shi ka lallashe shi. Saboda in ka kore shi ka ba shi damar ya je ya sake abin da ya fi wannan ma.
Ɗana ni na haife shi, ni ne ubansa, ba shi ne ubana ba. Shi ya kamata ya lallace ni, ba ni na kamata ya lallace shi ba.
Alhaji.
Hajiya, halin da nake ciki yanzu ba ni son abin da zai taɓa min zuciya. Idan kuma kika matsa fushi na zai dawo kanki.
Hello? Tahir. Eh, da Allah ina so ka zo gida ne yanzu yanzu nan. Eh, ka zo, ina son ganin ka ne. Baya nan, ya fita ai. Yanzu yanzu nan.
In ba don kiran ki ba, babu abin da zai sa ƙara shiga gidan nan.
To mu je mu zauna. Mu je ka zauna.
Barista, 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 barista.
Zauna. Abin da ya sa na kira ka, ba na so na tsawaita zance. Ka janye hannunka a cikin wannan magana.
Barista,
Mama, wannan ƙara ba zan janye ba. Sai na ga na tattara ilimina da kulawata da ƙwazona da duk wani abu da zan ga cewar na ƙwatan musu haƙƙinsu.
Ka tuna mahaifinka ne. Ka zurfafa tunaninka.
Ba shi ne abin tuna ba, umma. Mahaliccinmu wanda ya halicce mu shi ya kamata mu tuna gaba ɗayan mu. Amma mama, na yarda idan na ci da hannuna na faranta mahaifina. Amma na bijircewa ayar Allah da ta fito a cikin Alƙur'ani, inda Allah yake cewa faɗa musu ya Muhammadu, idan iyayenku da ƴaƴayenku da ƴan uwanku da matayenku da kuma danginku da dukkanin dukiyar da kuka tara da kuma kasuwancin da kuke tsoron faɗuwarsa da gidajenku wanda kuke rayuwa a cikinsu, kun fi nuna soyayya a kansu fiye da san da kuke nuna wa Allah da manzansa da kuma aiki da ƙoƙarin ɗabbaka kalmar Allah, to lallai ku jira azabarsa, kuma lallai Allah ba zai taɓa shiryar da waɗanda ba sa yi masa biyayya ba.
Wannan haka gaskiya ne a cikin suratul Tauba.
Aya ta 24.
Na ji. Amma ka je tukun, sai na neme ka. Ka ji ko? Dan Allah ina so kada ka yi nisa da mu.
Insha Allah zan kasance a kusa da ke.
To maza ka tafi, kar mahaifinka ya dawo zo ya same ka.
Barista, barista, barista,
San baka burge ni ba. Idan dai har in kana tunanin wai kai wannan abin dan ka burge ni, to wallahi tallahi ni dai baka burge ni ba.
Dan me zan yi abu dan burge ka? Ai ba aljanna kake da ita ba, balle in kusance ka domin kwaɗayinta. Sannan jahannama ba a hannunka take ba, ballantana in guje domin tsoronta. Duk abin nan sa a gaba ba ina yin sa ba ne dan komai sai dan mamallakin waɗannan abubuwa guda biyu.
You are not serious. Mahaifinka ka tsaya a kotu a gaban tarin mutane kana tozarta shi, kana tona masa asiri. To ina tabbatar maka da cewa wallahi tallahi baka haifu ba. Kuma ba ka taɓa haifuwa ba, iyayenka yi kawo za su mutu suna baƙin ciki da kai, suna Allah waje da kai alatar.
Har idan Allah zai karɓe ni karɓa mai kyau a ranar lahira ba zan damu ba. Har idan zan je gurin Allah yana farin ciki da zuwa na, to dan kunyar duniya ta taru a kaina ba wani abu ne.
Amma Tahir, ina kokwantar lafiyanka. Idan ba za ka damu ba, mu je da kai kafin mu koma kotu, mu je da kai asibitin mahaukata su dan duba kwakwalwarka, dan ina tunani akwai abin da yake damunka a cikin kanka. Kuma na san za su taimaka maka, don muka je da kai na san za su baka magunguna da za su taimake.
Kai ne mahaukaci wanda bai san wajibcin Allah a kansa ba. Ya kake neman ka faɗa min magana ne? Ya kake neman ka ɓata min rai Umar? Ya kake neman ka ringa faɗa min abin da hankalina ba zai ɗauka ba? I know what I'm doing. Kana faɗa min I have mental sickness ko ina da psychiatric problem, lafiya ta kalau. Ina yi ne dan Allah da waɗannan mutanen da aka sa gaba. Ko dan kana ganin cewa ina zaune a gurinka, in na bar gurinka kana tunanin zan rasa inda zan je in zauna ne? Shine za ka samu dama saboda ina ɗakin ka ringa faɗa min magana?
Hajiya, kin tabbata kin gaya mar cewa ina neman sa?
Alhaji, na gaya masa mana. Kuma na san yanzu yana hanya. Ya kusan isowa ai.
Kar ka zauna mun a falo na. Abin da nake so, ina so ka fara jaddada min ra'ayinka. Har yanzu kana kan bakanka ne ko ka janye?
Alƙawari abin ɗauka abba. Alƙawari kuma tamkar amana ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mu don mayar da amanonin da muka ɗauka wa kanmu akan mutanen da ka ɗau wannan alƙawari a hannunsa. Kuma idan na bari har Har aka zalunci wa'annan bayan Allah, haƙiƙa ba mai tsaya musu a ranar gobe kiyama sai Allah.
Ka taso da tausayin talakawa a zuciyarka tun kana ƙarami. Wannan suna ɗaya daga cikin dalilin abin da ya sa na kai ka ƙasar waje, inda ba za ga wani talaka ba ballantana rayuwarsa da baka tausayi. Sai gashi abin mamaki. Har yanzu zuciyarka bai sauya yadda na san ka ba. Zan baka dama ta ƙarshe, wanda idan har ka ƙi bin umarni na zan tsine maka. Ina so ka faɗa mini yanzu ba za ka sake komawa kotu akan wannan magana.
Adalcin wannan talakawa har riga ya rataya a wuyana. Ba su da kowa da gani sai Allah. Allah da ya umarni a cikin suratul Nisa'i aya ta 58 da yake cewa inna Allah ya amurkum an tu'addu amanati ila ahliha wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli, har zuwa ƙarshen aya. Allah yana umarni da mu mayar da amanonin mutanen da muka ɗaukan musu. Sannan idan za mu yi hukunci a tsakanin mutane, ya adalci a tsakaninsu.
Kar ka sa ka ja mini aya. Maganganunka ba za su yi tasiri a cikin zuciyata ba kamar yadda suke tasiri a zuciyar mahaifiyarka.
Babu, ba magana ta bace, maganar Allah subhanahu wa ta'ala ce, wadda ba a kanmu ba ta yi tasiri a kan biliyoyin al'ummar da suke duniya. Daga cikinsu akwai wanda ba mu da su a cikin wannan zamani wajen taurin zuciya. Maganar Allah gaskiya ce abba, kuma dole a faɗi ta.
Tahir, ka saurari mahaifinka. Ni ba na so kana musu da shi.
Ba martani na ba ne amma duk ayar da na faɗa mashi babu wadda ba daga cikin Alƙur'ani na zaro ta ba. Duk amsar da na bashi tana nan a cikin Alƙur'ani a rubuce. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani Suratul Nisa'i aya ta 135 inda yake cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku tsaya tsayin daka akan adalci, shaidu domin Allah, ko da kuwa akan kanku ne, ko da iyayenku da yan uwanku, kuma ko da wanda ake shari'a a kansu ɗaya mai wadata ne ɗaya talaka. To mu sani lallai Allah ya fi su dukansu. Saboda haka kada ku bi san zuciyarku, ku ƙi yin adalci. Sannan idan ku ƙi ba da shaida ta gaskiya ko kuma kuka karkata shaidar, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ku sanin abin da aka aikata. Kuma ban yi haka ba sai dan ina yin biyayya ga Allah, kuma ina tsoron fushinsa a kaina da kanku gaba ɗaya.
Ka gama karatun naka? Idan ka ƙare ka gaya mini abin da zuciyarka take ciki. Ranar 24 za a koma kotu zama na biyu. Ka faɗa min za ka ci gaba da tsaya musu ko kuwa a'a?
Ka gafarce ni Abba, zan ci gaba da nema musu haƙƙinsu gwargwadon iyawata.
Ba nan kullun gidana da na baka. Ba nan kullun mota. Shikenan ka je duk inda za ka kuma ka yi abin da duk ka ga daman yi. Zan nuna maka kuma ka yi kaɗan ka ja da ni. Idan kana takama zurfin karatunka na lauya ne, akwai maza a gabanka waɗanda malamanka ne a wannan fannin. Daga ƙarshe ina so ka sani ba ni ba kai, kuma kar ka sake shigowa na gidana har abada. Na tsani ganinka kuma na tsine maka.
Haba Alhaji, ya za ka dinga furta magana masu nauyi haka? Ka san fa bakin iyayen da yake tasiri akan 'ya'yansu. Haba, haba Allah.
Wanda yake karɓar tsinuwar kuma ta yi tasiri shi ya umarce ni da abin da nake ciki a kan yanzu. Amma wallahi wallahi tsinuwarsa tamkar albarka take a tare da ni.
Ka fice min daga gida, ba ni son ganinka.
Na ce ka fice min daga gida.
Ina roƙon ki sai ki kasance mai mun addu'a kowane lokaci. Na gode wa Allah da ya sa kina raye. Ba wani abu da zan dogara da shi daga addu'arki sai taimakon Allah.
Barista.
Amma ki sani, akan aikin Allah ba zan taɓa ja da baya ba. Ba zan sare ba sai na ga abin da ya ture buzu naɗi a kan wannan lamarin.